Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan group jarida kenan. To sanarwa dai daga hannun Alhaji Ila na hayya lamba 10 da mataimakin shi Kadiri. Suke ga sanarwa dangance da duka 'yan kallo wa'anda ga zuwa hilin gorebana da 'yan kokowa. Wagga dimashi kan wanda ya zo hili, saboda akwai matsala wadda 'yan karce suka son su yi da Hausawa ɗin. To da Allah da Annabi, duk wanda ya ji wannan sanarwa ma kashe su. Kenan in ka zo abin da ya kware ka wannan kai kanka, shi dai president ya ɗebe daga kai ne kenan ko? Eh, kuma zan ba ku shi, shi ma ku ji ƙarin nashi bayani da shi da Kadiri. Kowa ya saurara ya sha. To masha Allah.
Salamu alaikum rahmatullahi barakatuhu. Yan gurin masu kokowa, da fatan ana cikin ƙoshin lafiya da dama ya wajen. To jama'a yara, kuna magana da naku Abdu Kamado, shugaban matasa kenan yan kokowa. Lalle dimashewa babu kokowa gulbana saboda akwai matsala. Eh, da wanda yi suke ya taka bakin hilin nan. Dan Allah kowa ya tsaya. Lalle magana daga bakin Alhaji Ila na ya lamba 10, shi ya ce mu gaya muku wannan da wanda ya zo dimashi insha Allah. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Group Dambe ko kokowa jarida. Ana muku fata alheri daga lamba ta farko ta ƙarshe. Bon sanarwa daga president na Elite Cote d'Ivoire, Alhaji Ila Nanga na haya lamba 10. Dimashi ga an ce ba kokowa, dukka 'yan kallo da 'yan kokowa ga wanda ya taka hili ba ana ba kokowa. Ya an ce muku duk dakanta sai sati wancan nouvelle order insha Allah. Na muku fata da insha Allah.
Assalamu alaikum group daban-daban namu na mutanen Tawa, kowa da kowa, waɗanda ka zuwa kallon kokowa Cote d'Ivoire, waɗanda annan cikin Cote d'Ivoire, waɗanda annan cikin Cote d'Ivoire, ga wanda ya zo da mashi kallon kokowa, in ji Misali President Alhaji Ila na hayya lamba 10 da mataimaki ne Kadiri da S su Ila da Abdu Kamado da Jadi Jawuri suke sanar da 'yan kokowa, samari masu shawa kallon kokowa. To da Allah da Annabi ko yi haƙuri ranar yau ga ran dimashi ga wanda ya zo kallon kokowa, eh, har a ga da an ka gyara har ni bo order insha Allah. Mai magana kuma shine Shehu Gambo insha Allah.